Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar. A yau ne dai ake sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta zauna da ƙungiyar nan ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani kan tattaunawa akan abin da yake akwai na wa'adin dawo da mulki ga farar hula da kuma janye takunkumi, muddin ƙungiyar CNSP ɗin ta amince da buƙatun ƙungiyar ECOWAS ta sakin Bazoum da shauran makamantan ƙudurarruka da ECOWAS ɗin ta miƙa ga shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani. To ana wannan ne dai al'umma a Jamhuriyar Nijar muhawara ta ɓarke yayin da kowa yake tofa albarkacin bakinsa kan abin da ya shafi dawo da mulki ga farar hula ko kuma akasin haka, yayin da muka haɗo wasu rahotanni kamar yadda za ku ji a yanzu haka cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kawai mai sauraro, kafin jin wannan rahotannin da muke ɗauke da shi, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, ai sauraro lafiya.
Ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO da ke da'awar a dawo da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya cikin gajeren lokaci. A cikin wannan yanayi ne wasu shugabannin al'umma, ciki har da sarakunan gargajiya, suka yi kira ga majalisar sojojin ƙarƙashin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da ta ɗauki iya lokacin da take ganin ya dace domin saita ƙasar don kada a koma gidan jiya. Muhammadu Bashir Haruna Hambali, sarkin ƙaramar hukumar Jinju da ke yankin Dosso, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Toute précipitation va encore nous ramener à la case de départ.
Ya ce gaggauta miƙa mulki ga farar hula zai sake dawo da mu gidan jiya. Don haka ina ganin ya dace a ɗauki lokaci mai tsawo domin muna da ƙalubale da dama a gabanmu waɗanda 'yan siyasa ba za su iya magance su ba, musamman ma batu na tsaro. Ina ga zai fi kyau a baiwa waɗannan sojoji wa'adi na shekaru 3, kuma wannan hukunci na a hannun 'yan ƙasa, ba wai a hannun ƙungiyar ECOWAS ko kuma wani daga can waje ba.
C'est pas une CEDEAO ou bien à quelqu'un de le faire.
To sai dai 'yan Nijar da dama, musamman masu fafutukar kare dimokuraɗiyya, na adawa da ra'ayin wannan basarake. Suna masu cewa hakan tamkar mayar da hannun agogo baya ne a game da tafarkin dimokuraɗiyya da aka yi nasarar ɗora ƙasar a kai bayan gwagwarmaya ta shekaru masu yawa. Alhassan Intinikar, ɗan siyasa kuma makusancin hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum, na mai tunanin cewa kada riƙon ƙwaryar da sojoji za su yi ya wuce na shekara guda kafin su tattara su fice.
En ma qualité de démocrate, je souhaite une transition de courte durée.
Ya ce a matsayina na wanda ya yi na'am da dimokuraɗiyya, ina fatan ganin an gajarce wa'adin mulkin riƙon ƙwarya kada ya wuce watanni 6, tsananin ya yi gudu shekara guda. Domin a yanayin da ake ciki, mafita ga ƙasarmu shine dawo da ita kan tafarkin dimokuraɗiyya.
L'intérêt supérieur de notre nation, c'est le retour à l'ordre constitutionnel.
Tun dai lokacin da ya jawabinsa na farko bayan juyin mulki, inda ya sanar da aniyarsa ta jan ragamar ƙasar na wa'adin da ba zai wuce shekaru 3 ba. Har kawo yanzu shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdulrahman Tchiani bai ƙara sake waiwayo wannan batu ba. To amma 'yan fafutuka irin su Sule Umaru na ƙungiyar Forum Citoyen pour la République sun ce sun yi imanin cewa sojojin ba za su miƙa wuya ga masu hura musu kunnuwa ba.
On constate une certaine opinion des Nigériens qui cherchent.
Ya ce da akwai waɗansu tsirarun mutane da ke son ɗora sojojin da suka yi juyin mulki a kan keken ɓera. To amma ina tunanin cewa Janar Abdulrahman Tchiani ya mallaki hankali da basirar fahimtar cewa a wannan ƙarni 'yan Nijar ba sa buƙatar mulkin sojin na shekaru masu yawa. Don haka ina da yaƙinin cewa ya san abin da ya kawo shi kuma zai gama ya tafi.
Il a une mission et cette mission, il doit l'accomplir et s'en aller.
A halin yanzu dai 'yan Nijar sun saka ido suna jiran babban taron ƙasa da za a shirya nan gaba domin ƙa'ide lokacin da sojoji za su share a kan madafun iko. To amma a shafukan sada zumunta muhawara na zafafa a game da zaƙulo wakilan da ya cancanci su halarci taron. Sannan kuma ga sharaɗin ECOWAS na ƙin amincewa da mulkin riƙon ƙwarya na sai Mahadi Ture.
To wannan kenan. Muhawara da ta ɓarke kenan tsakanin al'umma a Jamhuriyar Nijar, sarakuna da kuma malamai da 'yan gaza gani, wanda kowa ke tofa albarkacin bakinsa akan yiwuwar dawo da mulkin farar hula a Jamhuriyar Nijar, wanda wasu suke ganin hakan Bai kamata a ce an dawo da mulkin ga farar hula ba. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 dai al'amari ya fara caccaɓewa, kowa ke ganin cewar lamarin jamhuriyar Nijar sai dai mulkin soja, yayin da wasu suna ganin cewar demokuraɗiyya ita ce mafita, yayin da wasu ke ganin cewar mulkin demokuraɗiyyar babu abin da ya amfanar da al'umma talakawa a jamhuriyar Nijar. To don me za a dawo da wannan mulki? Sai gashi a yau ɗin nan ne dai ake tsaka da gudanar da taro tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin tare da ƙungiyar CNSP ta ceton ƙasa kan batutuwa da suka shafi juyin mulki, musamman ma akan abin da ya shafi takunkumi da kuma sakin Muhammad Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar da gwamnatin sojojin suka riƙe suka ƙi saki. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙudurin ECOWAS tare da kuma jawo da mulkin farar hula da wa'adin da za su dawo da wannan mulki, duk dai a cikin tattaunawar da ake sa ran za ta gabata a yau ɗin nan. Mai sauraro, sai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi a nan gaba idan har wannan tattaunawa ta gabata tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma ƙungiyar CNSP ɗin, wanda zuwa yanzu dai rahotanni ba su fita ba kawo yanzu da muke haɗa muku wannan rahoton tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin ko kuma CNSP ɗin kan me aka tattauna kuma me aka gabatar. Sai ku ci gaba da tarawa tare da mu cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kafin nan, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.